Ana so a raina wa 'yan ɗariƙa hankali a ƙasar nan. Wato yau Izala abin da suke so su gwada mana, ba fa Ibnu Taymiyya ba, Ibnu Qayyim ba, ba Abdul Wahhab ba, a'a, wai da Jafar Gadon Kaya da Albani dan ƙwaya, wai suna da wani authority da ba wanda ya isa yi magana a kansu. To bari ku ji abin da ya faru. Abin da ya faru shine, lokacin da aka zo aka yi ƙadiyar Boko Haram, an yi ta neman suwaye za a ɗora musu zargin abin da 'yan Boko Haram suke yi. Izalar su ya su wasu daga cikinsu suka dinga haɗuwa a Abuja suna mitin cewa a ɗauki ƙadiyar Boko Haram, a dinga cewa almajirai su suke yin Boko Haram, kar a dinga cewa Izala. Aka samu wasu manya-manyan profesoshi suka dinga rubutu cewa ba almajirai ba ne, ƙadiyar nan an san ta, an san daga yadda take, gashi gashi, suka bayyana wa duniya. To hanya ɗaya ya rage za a gane su waye ɗan Boko Haram suke cikin su, shine hanyar malamai su fito a kan mimbari su dinga faɗa cewa wani ɗan Boko Haram ne, wani ya yi alaƙa da su Shekau, wani ya yi alaƙa da kaza. Sai suke so su tsoratar daga cewa ka zo ka kira Jafar Gadon Kaya ka ce malamin Muhammad Yusuf ne ya yi alaƙa da Boko Haram, sai a ce a tuna kawai DSS ka je ka yi bayani, a kai ka kotu ka je ka yi bayani. In ka duba ɗan ƙwayan Zaria sai a ce ka yi magana a kansa, sai a ce a tuna kawai DSS, saboda ba a son ku faɗa tare da cewa hakikanin abu ya tabbatar a haka. Amma a lokaci ɗaya da muƙabil su kuma suna ɗauko littafi sai su ce a ai mai komai Allah a Jawahirul Ma'ani, a cikin Kashiful Ilbasi, a cikin kaza. Ma'ana ka ga ku sun riƙe hannunku da tsoratar da ku da hukuma, su kuma suna ta kai muku ma da yadda dinga wayo Allah, wayo Allah, in an yaka Allah ya tsine mu. Wallahi kowa ya san abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru na cewa wani ya kira ni, wai malam, mun kai ka wajen DSS, ka je sun cire maka riga, amma yanzu baka bar yin wannan maganar ba, baka bar. Na ce to kai yanzu kana ganin rayuwa ta ɗaya, ka san duk a hatta ta fi ƙarfin a ce na mutu a prison saboda Jafaru ko saboda Albani. Ka san na fi ƙarfi, ka san duk iya ina da sai na fito. To kuma in na fito na ɗora da ta. To ballan kana alhamdulillah yanzu ka san dama an ce ku kiyayi abin nan ɗin da za ku je. Suka je suka ɗaukaro, aka samu shi wannan makwaɗaici limamin Central Bank ya zo yana faɗa yana cewa ga research nan malamai sun tabbatar ga yadda Boko Haramun take. Dan aka kai Shek Arze, ka fito ka gaya mana research ɗin, ka kwantar da hankalin ka, mun samu har da wanda ba na musulmai ba sun yi mai shirin Jafar Mahmud Adam shi ya yi training ɗin Shekau, a shi ya training Muhammad Yusuf, shi ya haɗa shi da ƙungiyoyi suka yi mai imdadi. A rubuce take, ku ce ƙarya ne mu fito masu. Ku ce ƙarya ne mu fito masu. Bayan wannan ga abu muna da shi ƙarara, bidiyo yana yawo. Shi ɗan ƙwaya Zariya ya zauna bai wani almajiri, ya ce masa su wane ne, shin ina gaskiyan cewa Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne? Ya ce da gaske ne almajirin Jafar ne, shi yake jawa Jafar baki, ya yi karatu a gurinsa. Sannan muna da audio na su ɗan Boko Haram ɗin sun fito da kansu suka ce wallahi tallahi ku kuka koya mana, suka danna muryar shi Jafar Gadon Kaya, suka danna suka ce ku koya mana, ba za mu daina ba. To wai kai in ma ban da mara hankali kamar duk wannan abubuwan, lokacin da yadda suka gayyaci da jawoyin ɗinsu, sai suka ce wani a cikinsu sai ya ce mun, na ce masa ga bidiyon ɗan ƙwaya Zariya yana maganar jihadi, sai ya ce a ba da gane ba, wannan jihadin nafsi, jihadin nafsi gyara rai. Sai na ce saurara, saurara, sai na ce saurara, na ce ƙarasa jin bidiyon. Sai ya ce ba jihadin nafsi nake nufi ba, ina nufin jihadin ka ɗauki takobi da kansu. Sai ya yi shiru, ya yi shiru. Na ce to ka gani, to abin da ke faruwa, mu ba wai maslaha ne wai daɗi muke jiyo mu fito mu dinga ce musu kaza ba sosai. Sannan yaran cikin su ma an samu yaran cikin su sun fito sun yi lakcoci cewa malaman nan naku yan Boko Haram ne, me yasa ba ku kai su ba? Me yasa ba ku kai su ba? To idan da gaske ne mu abin da muke faɗa, idan da gaske ne su da jami'an tsaro da kuma wanne, abin da muke so mu gaya muku, idan an zo fannin batun tsaro da yanayin samar da makamai da kaza, wannan ba fannin mu ba ne, ku ja ku shu, ku ja mu ja mu shu. Amma an zo fannin batun addini, wallahi tallahi sai dai ku zo ku nemi shawara a wajen mu. Kuma abin nan da muka faɗa, muna raye ko ba mu raye, salafiya su ne yan ta'addan duniya, yana rubuce. Ku Yanzu bayan wannan abin, tun da haka ne, sai mun yi, zan musu series mai suna Tilka Asharatun Kamila. Wallahi series mai suna Tilka Asharatun Kamila, mu dubo Ibn Taymiyya, mu buɗe mu karanta, mu ɗauko dan Abdulwahab mu karanta, mu ɗauko Usaimin mu karanta, mu danna Jafar Gadon Ɗaya, mu danna dan ƙwayan Zariya. Sannan kuma mu karka jawo shi, ba mu kuka faɗa ba, muna da professors har da wanda ba musulmai ba sun yi mentioning din suna ƙarara. A ce babu mu kawo gurin, a ce babu mu kawo gurin. Su suna ganin yanzu misali ana ganin ana zuwa kawai shi ke to dai abu ga abu ni bai ta ba, amma dai ga abin da nake so ma shi ni na ɗauka wa kaina da kuma duka yan ɗariƙa ku ji shi ne. Duk ran da aka zo aka gifta na Albani, na ga ko Jafar yana wani magana akan buwajencinsa, ba ruwana, amma wallahi tallahi summa billahi, aka sa Albani ko aka sa Jafar suna taɓa ɗariƙa, na rantse da Allah ko su ta yi kaɗan mun taɓa su. Wannan ba shakka kai, wallahi ba gudu ba a da baya. In sun taɓa ɗariƙa, in ba kwa san a taɓa su, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Tijjani, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Ibrahim, ku ajiye su a gefe, ku haramta sakawa. Ya zama da sauran karatu su ba karatu ne da yake taɓa ɗariƙa, ba mu da yancin mu taɓa su. Nan nake da wani wawa wai ya fara magana an shi ma Amurka ta yana taɓa malaman, yana kaza. Ce ayya Allah sarki wawa, malaman da na taɓa ce mun yanzu in kawo maka bidiyon da Jafar ya zagi ɗariƙa. Shi Jafar ma ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce in na yi mafarkin ba zan soki ɗariƙa ba, in na tashi sai na yi istighfari. Yana nan a sajjare. Ya fito ya faɗa, ya ce da ba dan wakilanku da suke cikin gidajenku na ɗariƙa ba, da tuni gidajenku sun zama makabartar tarihi, da yau ba a wani ba wasu waliyan tsimma ko Tijjani ko Inyasi ko Ƙadiri. Ya fito ya faɗa. To shi kenan kawai saboda mu an raina mu, babu da wakilai a DSS, shi kenan za a zo za a ce ana yin magana, ku kai shi DSS, ku kai shi kotu, ku kai shi wajen 'yan sanda. Kun daɗe ba ku yi ba, kun je wajen 'yan sanda ba an nuna musu ya za su. Sharaɗi ɗaya ne ba ku fasa a faɗa kasussukan da suke koyar da ta'addi ku ɓoye. Dan Allah, waye bai san cewar duka duniya an yi ittifaki cewar da 'yan ƙungiyar Taliban da 'yan ƙungiyar ISIS da 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauransu gaba ɗaya, da Al-Shabab da Jamda'i, in ka haɗa su gaba ɗaya su, cewa duniya ta yadda cewa 'yan ta'adda ba ne? Akwai wanda bai yarda da haka ba? To idan ka zo ka kama wani malami yana alherin Allah ya kai wa Usama bin Laden, alherin Allah ya kai wa Mullah Umar, dan ta'adda ne ko ba dan ta'adda ba ne? Saboda yana addu'a wa yan ta'adda. Abun yana nan a sajjale, ga bidiyo ana da shi, ga wanda yana cewa zai sabo, ga wanda yana cewa makamai ku mallaka, ban ma makamai ku mallaka ne bari da baka ya mallaka. Wannan duka duk zaman lafiya ne, har da mai ɗaga bindiga. Saboda Allah, a kan mimbari akwai mai ɗaga bindiga. Ban ma da kuji akwai ɗan ƙwayen Zariya ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce wannan jihadin da 'yan Taliban suke yi da 'yan Alƙa'ida, ya ce duk malaman duniya sun yarda da shi, Albani ya yarda da shi, Bin Baz ya yarda da shi, Usaimin ya yarda da shi. Haka yi mention suna, bidiyon yana haka yi mention suna. Wato a zaton ku shi kenan kai kun zauna kullum kuna so kawai ku dinga zuwa, wallahi yan hakika ne ku muna, wallahi ku ba yan hakika ba ne. A haka faɗan za ta tafi a filin wasu mun naushi kake da kai ma naushi, ba haka ba ne? Yaushe da ina ga tana takure ni, in ka taba mun malami yana girbe malamin ka. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Duk wanda ya taba malamin mu, za mu girbe malamin sa. Kuma wallahi ku ji, babu in kun taba Shehu Tijjani, da kuna da wani sama da Ibnu Taymiyya, da shi za mu taba. To amma babu da wanda ya Ibnu Taymiyya, sai sa muke taba Ibnu Taymiyya. Amma ni idan ka taba ni, ni ka zo kana biyan gonar, ba wani abu zan maka ba ne. Jafar da ko lakaɗa mai dukan tsiyaye na gane shi ne sa. To ballantana wannan wawan yaron da ake ta maganar sa wawa, shi wannan wawan yaron ɗan tirayon, mun bashi da mutum ɗan tiramol, mun bashi da mutane biyu, mun bashi da mutane biyu, ɗaya ya mai girma, ɗaya kuma sa'an sa ne. Na farko mun bashi da Yaushe, kun san Yaushe